Abubuwan da suke faruwa da Sani Danja tun bayan da ya saki wannan waƙar tashi. Sa'annan kuma dai tuni Hadiza Kabara ta nemi naira miliyan 20 bisa yin amfani da kalmarta da ya yi wadda ta kasance mallakinta a matsayin ya yi satar fasaha. Fitaccen mawaƙin Kannywood Sani Musa Danja ya yi martani ga mutanen da suka sako shi a gaba saboda waƙar siyasa da ya yi, wadda wasu mutane da dama suke kushe wannan waƙar tashi. Tuni dai ya saki martanin shi, sannan kuma ya yi jawabi ga BBC ga dukkanin abin da ya faru. Sani Danja dai tsohon mawaƙi ne a cikin masana'antar Kannywood, wanda a cikin 'yan kwanakin nan waƙoƙin shi na ta fita daban-daban, inda wasu ke kushe wannan waƙoƙi nashi. Sa'annan kamar yadda Dokin Ƙarfe suka kawo wannan labari game da Hadiza Kabara, inda ta bayyana cewa kowa ya san kalmar "rigijib kirari na ne, kawai sai ji ne Sani Danja ya yi amfani da ita a cikin waƙar shi, ko ya biya ni kimanin naira miliyan 20 a matsayin satar fasaha, ko kuma dai mu haɗu a gaban kotu. Wannan su ne kalaman Hadiza Kabara, inda ta bayyana cewa wato Sani Danja, tsohon mawaƙi kuma ce mawaƙi har yanzu mai tashi a cikin masana'antar, ya amfani da kalmar ta rigijib a matsayin satar fasaha wanda ya sa a cikin waƙar shi. Yanzu tana neman kimanin naira miliyan 20, ko dai kuma su haɗu a gaban kotu. Tun bayan dai da Sani Danja ya saki wannan waƙar tashi ta siyasa, za mu iya bayyana cewa ya ji martani daban-daban daga bakin mutane. Sa'an nan mutane da dama ba su yi farin ciki ba ga sakin wannan waƙa ta Sani Danja, domin suna ganin cewa kwata-kwata babu wata basira kuma dai wata fasaha a cikin wannan waƙa tashi, don bai ma kamata a ce wannan waƙa ba, kamata ya wanda ya shiru da bakin shi. Amma sai dai daga ƙarshe Sani Danjan ya kasa yin shiru kuma ya kau da kai game da furce-furcen mutane, ya fito ya bayyana musu abin da ya kamata a ce ya bayyana. Inda zan iya bayyana cewa idan kuna son kallon bidiyon, ku je tashar BBC ta Facebook ko kuma YouTube ɗinsu domin kallon wannan bidiyo da kuma ganin kalaman da ya bayyana.